To jama'a, barka da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan London. Hukumar kula da magunguna ta Turai ta ce gudajin jinin da wasu 'yan kalilan ke samu bayan an musu rigakafin corona na AstraZeneca ba safai yake faruwa ba. A Brazil, corona ta hallaka mutane fiye da 4,000 tsakanin jiya da yau. Shine adadi mafi yawa a cikin kwana ɗaya tun bayan barkewa annobar. Muna kuma ta da rahoto mai ban mamaki na wani ɓarawo da ya koma ƙawance da wasu waɗanda ya yi wa sata a arewacin Ingila. Hukumar kula da magunguna ta Turai EMA ta ce ya kamata a ɗauki gudajin jinin da ake samu can ba a rasa ba bayan an yi wa mutum rigakafin corona na AstraZeneca a matsayin tasirin da ba safai ake gani ba. EMA ɗin tare da takwarar aikinta ta Birtaniya MHRA sun yanke hukuncin cewa alfanun rigakafin Oxford AstraZeneca ya ɗara mummunan tasirin da yake. A cewar hukumar EMA, kwamitinta na kare lahiya bai iya gano ko akwai wasu matsalolin lahiya da ke iya haddasa gudajin jinin ba, ko da yake lamarin ya shafan mata 'yan ƙasa da shekara 60. Ta ce watakila wani abin da ka iya janyo hakan shine irin martanin da garkuwar jiki ka iya mayarwa.
This vaccine has proven to be highly effective. It prevents
Wannan allura ta tabbatar da zama mai inganci matuƙa. Tana hana matsanancin ciwo da kwanciyar asibiti, tana kuma ceton rayuka. Dangane da shaidar da ake da ita a yanzu, ba a tabbatar da takamaimai dalilan haɗari kamar na shekaru da jinsi da kuma tarihin lafiya na lalurar gudajin jini ba, saboda an ga lamuran na ba kasafai ba a dukkanin rukunin shekaru da kuma tsakanin maza da mata.
And women.
To wata ƙasar da corona ke yi wa illa yanzu haka ita ce Brazil. Tsakanin jiya da yau cutar ta hallaka mutane fiye da 4,000. Shine adadi mafi yawa da aka taɓa samu a ƙasar a cikin kwana ɗaya tun bayan barkewa annobar. Tun a farkon bana ne tsarin lafiyar ƙasar ke cikin tsaka mai wuya sakamakon ƙaruwar masu fama da koronar. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Asibitoci sun cika makil, fannin lafiya na neman durƙushewa, mutanen ƙasa na cikin fargaba. Cutar corona ta gama duniya baki ɗaya. A yanzu Brazil na cikin mawuyacin hali game da cutar. A karon farko an samu sama da mutum 4,000 da suka mutu sakamakon corona a rana guda a ƙasar. A yanzu adadin mutanen da suka mutu a ƙasar ya kai 337,000, adadi na biyu bayan na Amurka. Ƙasar dai na bayan Amurka da Birtaniya a mace-macen da ake samu dama a duk shekara. Amma a yanzu sabon nau'in wannan cuta na neman ƙazanta lamarin. Adadin mutanen da suka mutu a watan Maris ya riɓanya na Fabrairu.
I think Brazil now is not only the epicenter.
Ina tunanin Brazil ta zama matattarar wannan annoba ta duniya baki ɗaya. Ta zama barazana ga ƙoƙarin da ƙasashe ke yi na daƙile annobar a duniya.
If Brazil is not under control,
Idan ba a shawo kan Brazil ba, ba za a iya tsayar da cutar a duniya ba. Ba za a samu lafiya a duniya ba saboda sabbin nau'ikan da za a riƙa samu duk mako.
Shugaban ƙasar wanda ya ƙi jin shawara, Jair Bolsonaro, na ci gaba da adawa da dokar kulle, inda ya ce illata tattalin arzikin ƙasar zai fi illar da ita kanta cutar za ta yi. Ba tare da bayar da hujjoji ba, ya alakanta matakan killacewa da ƙarin ƙiba da kuma damuwa, har ma ya yi ƙoƙarin cire dokokin da shugabannin ƙananan hukumomi suka saka.
Abin da muke fuskanta a yanzu a Brazil, abin da muke da shi, lamari ne mara daɗi, wanda sakamako ne na rashin tsari daga gwamnatin tarayya. Abin da muke da shi a nan, shugaba Bolsonaro ne ke fito na fito da gwamnoni da magaddai.
Gwamnatin tarayya na cikin matsin lamba. Ta san ƙasashen duniya sun saka mata namujiya. Sabon ministan harkokin wajen ƙasar ya ce akwai buƙata a samu daidaituwa.
Presidente Bolsonaro instruiu-me a enfrentá-los.
Wannan lamari ne na gaggawa kuma shugaba Bolsonaro ya bani umarni na fuskanci wannan lamari. Ina so a bayar da muhimmanci kan lafiya da tattalin arziki da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa.
Irin waɗannan abubuwa na rage irin yardar da ake da ita akan gwamnati. Shugaban ƙasar ya ce 2021 shekara ce ta rigakafi, amma ƙasa da kashi 10 na 'yan ƙasar ne aka yi wa kashin farko na rigakafin. Wasu na cewa ana buƙatar ɗaukan matakai masu tsauri.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa kimanin kashi 1/3 na al'ummar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na fama da matsananciyar yunwa. A cewar hukumomin WFP da FAO na majalisar, 'yan ƙasa fiye da miliyan 27 na buƙatar taimakon abincin gaggawa. Yaƙi ne babban abin da ya janyo yunwar, musamman a lardunan gabashin ƙasar. Kotun tsarin mulkin Congo Brazzaville ta tabbatar da sakamakon zaɓen da daɗaɗɗen shugaban ƙasar Denis Sassou Nguesso. Kotun ta kwashe makonni 2 tana nazari kamun ta yi watsi da dukan koke-koken 'yan adawa. Denis Sassou Nguesso mai shekara 77 ya samu kusan kashi 88.5 cikin 100 na ƙuri'u. Tun shekaru 37 da suka gabata ne yake mulkin Congo. Tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo da tsohon na hannun damansa Charles Blé Goudé za su iya komawa ƙasar bayan kotun ICC ta wanke su daga zargin aikata miyagun laifuffuka. Shugaban Ivory Coast mai ci yanzu Alassane Ouattara shine ya sanar da hakan. Shari'a ta mai da hankali ne kan tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓen 2010 inda aka hallaka mutane 3,000. Wani miji da mata a Birmingham a arewacin Ingila sun kulla ƙawance da wani ɓarawon da ya musu sata. Hakan ya faru ne albarkacin wani shiri na haɗa masu aikata laifi da mutanen da suka cuta a wani yunkuri na ganin ba su sake aikata laifuffukan ba. Gade Sani Mu'azu Kacaku da ƙarin bayani.
A wannan gida a Birmingham a arewacin Ingila, wani taro da ke tattare da bayar da tazara tsakanin Ann da Nell, kamar yadda muke kiransa, wanda ya zagayo don yin gyaran lambu. Shekara 2 da suka wuce ya zagayo ya fasa gidanta, ya saci fam 500 da kayan wutar lantarki.
Ba abu ne na mamaki ba ka gaya wa wani cewar wani ya fasa ma gida, a yanzu kuma kun zama manyan abokai, babu wanda zai yarda da kai. Ko dai labarin tatsuniya ne ba zai kare a haka ba.
Nell, wanda ba za mu bayyana shi ba, babban barawo ne, mashayin hodar koken, sannan mai yawan zuwa gidan yari ya fito, zai sake komawa gidan yari idan bai amince da wani tsarin shari'a na ganawa da waɗanda ya yi wa sata don sasantawa ba.
Abu ne mai wahalar gaske ka fuskanci mutumin da kai wa laifi. Hakan zai iya yi ma illa sun kake. To amma zai sake gyara ka idan ka gane abin da nake nufi. Zai taimaka maka fiye da a gidan yari.
Terry, abokin zaman Ann, ya bar aiki saboda rashin lafiya. Gyaran lambu a halin yanzu ya fi ƙarfinsa.
Wata hanyar sace ta cewa yi haƙuri, kuma na amince da ita.
I appreciate it. I'm in no condition.
Ba ni da halin yin hakan da kaina.
Wani ɗan sanda na sawa Nell ido a koda yaushe. 'Yan sanda sun ce shirin ya taimaka wajen rage fasa gidaje a yankin yammacin tsakiyar Ingila da kashi 16 cikin 100 idan aka kwatanta da shekaru 3 da suka wuce. A yanzu Nell baya shan ƙwaya kuma yana aiki. Shi da Ann sun yi musayar kyautuka a lokacin Kirsimati.
Na sanya ta kuma ban taɓa fitar da ita ba. Ina jin tana da kyan gaske.
'Yan sanda sun amsa cewa labarin Ann da Nell abu ne na daban, to amma sun gamsu wannan shiri ne da ke aiki.
Ta fagen wasanni kuma, ana karawa biyu yanzu haka a matakin farko na zagayen kwata finals na Champions League. Paris Saint-Germain na karawa da Bayern Munich, kawo yanzu PSG din na da ci 2, Bayern Munich kuma na da 1. Kylian Mbappe ne ci wa PSG ƙwallon farko minti 3 da fara wasan. Chelsea kuma tana fafatawa da FC Porto. A halin da ake ciki, Chelsea na da ci 1, Porto kuma na nema. Hukumar FIFA kuma ta dakatar da ƙasar Chadi kan abin da ta kira shishigin gwamnati. In ji FIFA, ta ɗauki matakin ne bayan da a makon jiya ministan wasannin Chadin ya karɓa iko daga hukumar ƙwallon Chadin, sannan ya ƙwace hedkwatarta. A cewarsa ya damu kan yadda ake tahiyar da hukumar. Dokokin FIFA dai sun hana gwamnatoci tsoma baki a tahiyar da harkokin ƙwallon ƙafa. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.